Kar ya ci abinci tare da kai, ana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da bukatanka. Shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa musulmi, muna yi muku maraba a cikin wannan shiri namu mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a, shiri da muke tattaunawa, muke magana akan al'amura da suka shafi imani, wato al'amura da suka shafi imani da ayyukansa. Lallai kamar yadda muka sani, alal haƙiƙa imani shine aiki mafi falala a cikin ayyukan addini gaba ɗaya, imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Kamar yadda aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da mafificin aiki, sai ce imanun billah, imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Kuma mun san cewa shi imanin nan lallai ayyuka ne masu yawa a cikinsa, ayyuka ne masu yawa. To don haka muka rinka ɗaukan wato ayyuka na imanin nan, musamman ayyuka na zuciya, muna ɗaukan su wato ɗaya bayan ɗaya muna magana a kansu. A halkanmu ko a shirinmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi istiqama, wato tsayuwa akan imani da Allah. Tsayuwa akan imani da Allah, ma'ana mutum ya tsayu akan da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki ta hanyar bin umarnin Allah da aikata dukkanin ayyuka da Allah Maɗaukakin Sarki umarni da aikatawa, da kuma nisantan abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani a kai, da tsayuwa akan addini. Don haka duk wannan yana daga cikin aiki na imani, tsayuwa akan imanin kansa shine istiqama kenan. Yau kuma insha Allahu za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wato haƙuri, akan haƙuri. Kamar yadda muka sani, lallai haƙuri yana daga cikin ayyuka na imani. Kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi magana akan haƙuri a cikin Alƙur'ani cikin ayoyi masu yawa. Wato a cikin ayoyi hakan nan hadisai masu yawa sun zo inda suke magana akan haƙuri da falalan haƙuri da kuma yabo ga masu haƙuri. Daga ciki manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ajaban li amril mu'min, ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair, in asabahu darra'u sabar fa kana khairallah, wa in asabathu sarra shakar fa kana khairullah. Wato haka shi al'amarin mu'mini yake. Manzan Allah sallallahu alaihi yake cewa ajaban li amril mu'min, abin mamaki ga al'amarin mu'mini, shi duk lokacin da darra'u, duk wani abu mai cutarwa in ya same shi, to sabara fa kana khairallah, sai yayi haƙuri, hakan kuma sai ya zama masa alheri. Sannan in asabathu sarra, in ko abin farin ciki ne ya same shi, to shakara fa kana khairallah, sai yayi gode ma ubangijin, sai gode ma Allah madaukakin sarki da ya yi masa wannan ni'ima din, kuma hakan sai ya zama masa alheri. To don haka yanzu za mu ɗauki a wannan shiri namu, za mu ɗauki ɓangare na farko ne na abin da ya shafi idan abin cuta ya sami mu'mini yakan yi haƙuri. To akan wannan yau wato maganarmu na yau a kai zai ci gaba, a kansa za mu ci gaba da magana insha Allahu, wato ɓangaren haƙuri. Alal haƙiƙa haƙuri yana daga cikin ayyuka na imani, kai yana ma daga cikin manya-manyan ayyuka na imani. Yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani. Kuma yana daga cikin wato abubuwa da Allah Maɗaukakin Sarki ambace su sau da yawa a cikin Alƙur'ani. Kamar yadda al'imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullah yake faɗi cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ambaci haƙuri a cikin Alƙur'ani kusan sau 90, ma'ana 100 ba goma. Kusan wuri 90 Allah Maɗaukakin Sarki yana ambatan haƙuri a cikin Alƙur'ani. Kuma yin haƙurin nan wajibi ne bisa ijma'in malamai. Dukkan al'umma malamai sun yi ijma'i akan cewa yin haƙuri wajibi ne. Kamar da za mu zo mu ga haƙuri cewa ya kasu kashi uku. Akwai haƙuri akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, haƙuri akan bin Allah, aikata ɗa'a, da kuma haƙuri akan wato nisantan saɓon Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wannan yana daga cikin haƙuri. Na uku kuma sai haƙuri akan wato ƙaddara, abin da Allah Maɗaukakin Sarki ke ƙaddara ma bawa. Za mu zo mu ga wannan insha Allah. Lallai ya zo daga a cikin maganganun magabata cewa imani kashi biyu ne. Wanda daga cikin magabata yake cewa al'imanu nisfani, nisfun sabar wa nisfun shukur. Wato imani gaba ɗayansa kashi biyu ne, rabi haƙuri, rabi kuma godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki. In ka kasa dukkanin ayyukan imani gaba ɗaya, to za ka ga imma yana ɓangaren haƙuri ne ko kuma yana ɓangaren wato godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki. Imma yana ɓangaren haƙuri ko yana ɓangaren godiya ma Allah Maɗaukakin Sarki. Hakan kuwa za ka fahimci haka ne bisa yadda muka na ɗan ambaci wannan kashe-kashen haƙuri ɗin. Kamar yadda muka sani, ayyukan imani gaba ɗaya, ayyuka na ɗa'a ma Allah Maɗaukakin Sarki, ayyuka ne waɗanda wasu Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da su, wasu Allah ya umarni da su umarni na wajibi, wato farillai kenan. Akwai kuma wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da su umarni na mustahabbi kenan. To lallai bawa ba zai iya aikata su ba har sai ya zama mai haƙuri. Bawa idan ya zama yana da haƙuri, ya daure, ya yarda ya aikata, ya iya ba da zuciyansa, ma'ana ya iya bi da zuciyansa akan aikata wannan aiki ɗin. Wannan shine haƙuri. Haƙuri akan bin Allah Maɗaukakin Sarki, akan dukkan ayyuka na ɗa'a na bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki, imma umarni ne na farilla ko na wajibi, wajen aikata shi wato dole sai mutum bawa sai ya haɗa da haƙuri, sai ya yi haƙuri. Domin zuciyansa kullum tana jansa cewa kawai kar ya aikata wannan umarnin, ya yi abin da yake so, abin da domin innan nafsa la'ammaratun bisu, domin haka aka halicci zuciya. Sau da yawa ta fi karkata zuwa ga saba ma Allah Maɗaukakin Sarki. Sai dai zuciyar da ta cika da imani ita ce kullum abin da ta fi so shine aikata da'a ma Allah Maɗaukakin Sarki. To hakan ba zai samu ba sai da haƙuri. Haka kuma akwai abubuwan da Allah Maɗaukakin Sarki ya hani a kansu, imma hani na dole, wato muharramai kenan, ayyukan haramun, ko kuma hani ba na dole ba, shine ayyuka waɗanda suke makaruhai. To za ka samu wajen nisantan waɗannan ayyuka ɗin, za ka samu sai mutum ya yi haƙuri. Domin za ka samu duk abubuwa ne waɗanda shahawatun nafsi ne, wato rai tana son su, rai tana sha'awansu. To sai mutum ya yi haƙuri kafin ya samu ya nisantar da kansa daga waɗannan abubuwa ɗin. Shi yasa ya zo cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa huffatil janna bil makarih, an kewaye gidan aljanna ne da abubuwan da rai yake ƙi, ayyukan da'a, ayyukan ibada. Dole sai mutum ya yi haƙuri kafin ya je gidan aljanna. Amma wa huffatin naru bi shahawat, ita kuma wuta an zo an kewaye ta ne da ayyuka, abubuwa na sha'awa, abubuwa na bin son rai, harkan alfasha, harkan mata, harkan son rai, harkan zalunci, harkan ƙwace, harkan waye, duk abubuwan da dai rai take so, rai take ga izza ne in ta aikata, kamar zalunci da ƙwace da waye, ko kuma abubuwan biyan bukatanta na sha'awa da sauransu. To.
To zaka samu shi ko shi ake kewaye wuta da shi. Mana mutum in ya zama in ya je neman sha'awa, to kaman ya kama hanyar wuta ne. Amma in hanyar aljanna ne kan zaka samu ayyuka ne na da'a da ibada, ayyuka ne na ibada. Su azumi ne, mutum ya wuni bai ci abinci ba, ya kwana dare yana tsaye yana sallah, ya zama yana dukiyansa yana so amma haka zai bayar sadaka fi sabilillahi. Duk ayyuka ne masu wahala wanda duka haka ba zai samu ba sai mutum ya yi haƙuri. Don haka kenan gaba ɗaya ɓangaren bin umarnin Allah ko ɓangaren ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki ɓangare ne na imma yin haƙuri akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, bin Allah Maɗaukakin sarki, ko kuma yin haƙuri akan wato nisantan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani akai. Haƙuri na uku kuma shine mi? Haƙuri akan wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ke ƙaddara ma bawa. Shi ma kashi biyu ne. Akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki shine yake yi kai tsaye wanda babu hannun wani a cikin bayansa, kamar Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma bawa rashin lafiya, ko Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora ma ya jarabi bawansa da talauci, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya jarabi bawansa da wani abin tsoro, ko kuma rasuwa ko mutuwan wani daga cikin makusancinsa wanda yake so da sauransu. Duk waɗannan waɗansu bala'i abin da Allah yake ibtila'i yake jaraban bayi da shi na ƙaddara, amma sai su yi haƙuri. Akwai kuma wanda ɗaya kashin kuma shine me? Shine wanda zaka samu bawa ne zai cutar da kai. Dan bawa ne dan uwanka zai zo ya zalunce ka, ya ƙwace maka haƙƙinka, ya cutar da kai, ya zalunce ka. Amma duk wannan, amma asali Allah ne ya ƙaddara, amma kuma shi wannan bawa shi ya aikata. To don haka sai ya zama wannan shine wato sai ya zama wajibi ne bawa ya zama yana da haƙuri akan wannan. Sai ya zama haƙuri guda uku. Wato bawa ne dole ne bawa ya haƙuri akan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan dole ne ya haƙuri akan nisantan saɓan Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma dole ne ya haƙuri akan ƙaddaran Allah Maɗaukakin sarki. Haka mun koma ɓangare guda, ɓangaren godiya ma Allah Maɗaukakin sarki, za mu samu ayyuka da bawa yake aikatawa ma Allah Maɗaukakin sarki. In Allah ya masa ni'ima ya zo ya gode ma Allah Maɗaukakin sarki, ya yi godiya ma Allah ko da wata ibada ko kuma da godiya ko yabo ma Allah Maɗaukakin sarki, wanda duk ayyuka ne na imani, amma kuma su suna ɓangaren shukur, godiya ne ma Allah Maɗaukakin sarki. Don haka imani kashi biyu ne. Ɓangare kashi na farko ɓangaren haƙuri ne, kashi kuma na biyu kuma ɓangaren wato godiya ne ma Allah Maɗaukakin sarki. Shi yasa sau da yawa ko kuma a cikin Alƙur'ani Allah yake cewa inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Allah ya ce inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbarin shakur. Sai Allah Maɗaukakin sarki ke haɗa su, sabbar shakur, mai haƙuri sa'an nan kuma mai godiya. Kamar yadda manzon Allah ya faɗi cikin wannan hadisi da muka gabatar, wato wannan shine fa halin mu'mini kenan. Mu'mini shi kullum idan abin cuta ne ya same shi to yakan yi haƙuri, abu na ƙaddara in ya same shi sai ya yi haƙuri. Haka kuma yana da haƙuri wajen ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana da haƙuri wajen nisantan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani akai. Sa'an nan kuma mai kuma gode ma Allah ne maɗaukakin sarki wato akan ni'imomi da falololi da Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa. To don haka akwai wurare daban-daban da Allah Maɗaukakin sarki ya ta umarni da yin haƙuri, sa'an nan kuma ya yi masu haƙuri. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri was salah. Allah Maɗaukakin sarki yana umurtan mu'minai, ya ayyuhal ladzina amanu sta'inu bis sabri, ku nemi taimako bis sabri da haƙuri, was salati da kuma sallah. Don haka idan bala'i ya same ka to kai ƙoƙari ka nemi taimako, ka yi haƙuri, sai ya zama maka taimako wajen kawar da wannan bala'i ɗin. Haka kuma idan wani bala'in ya same ka, tashi ka yi sallah, kamar yadda aka samu manzan Allah sallallahu alaihi aka ruwaito manzan Allah sallallahu alaihi wasallam idan wani abu ya zo masa mai wahala to yakan tashi yayi sallah, yakan yi sallah, domin sallah tana abina. Sa'annan kuma duk cikin wani waje kuma Allah madaukakin sarki ke cewa isbiru wa sabiru, ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru. Cikin Allah madaukakin sarki faɗi cikin wannan aya, ya ayyuhal ladzina amanu isbiru wa sabiru wa rabitu wattaqullaha la'allakum tuflihuna. Allah madaukakin sarki sai umarni da mi ya ce isbiru wa sabiru, ku yi haƙuri kuma wa sabiru, kuma ku doge, ku yi musabara, ku zama masu dogewa akan haƙurin nan.
Allah madaukakin sarki ya yi umarni da haƙuri akan wannan. Wani waje kuma Allah madaukakin sarki ke cewa wasbir wa ma sabaruka illa billah. Ka yi haƙuri, amma haƙurin naka ya zama saboda Allah madaukakin sarki. Sa'an nan kuma Allah madaukakin sarki wani waje kuma Allah ya yi hani akan kishiyan haƙuri din. Wani waje Allah yake cewa fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Anan sai Allah yake hani akan kishiyansa bayan ya umarni da haƙuri. Allah ya umarci manzan Allah sallallahu alaihi da haƙuri, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Don haka ma'ana Allah madaukakin sarki na ba da manzan Allah sallallahu alaihi haƙuri, yana umurtansa da haƙuri cewa kar, kamar yadda sauran manzanni suka yi haƙuri, kar ya ce zai yi gaggawa wa mutanensa, gaggawan roƙa musu azaba. A'a, yi haƙuri, ya zama mai haƙuri wajen da'awa. Don haka Allah madaukakin sarki ya yi ta umarni da yin haƙuri da kuma hani a kan kishiyansa cikin ayoyi masu yawa cikin Alƙur'ani. Sa'an nan Allah madaukakin sarki ya yabi masu haƙuri, inda Allah madaukakin sarki ke cewa wasabirina wasabirina wasabirat. Allah madaukakin sarki yana yaban wato bayansa inda ya fara innal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat, ciki Allah yake cewa wasabirina wasabirat. Can Allah yake cewa addallahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Allah madaukakin sarki ya tanada musu maghfiratan, la gafara, wa ajran aziman, da kuma lada mai yawa. Sa'an nan kuma wani waje kuma Allah madaukakin sarki ya bar labarin cewa yana son masu haƙuri. Allah yake cewa wallahu yuhibbu sabirin. Allah madaukakin sarki yana son masu haƙuri. Don haka haƙuri yana daga cikin wato manya-manyan ayyuka na imani, yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani, kamar yadda muka gani cewa me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gwada cewa kamar yadda aka ruwaito cikin wancan athari na Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhu cewa haƙuri wato yana daga wato rabi ne na imani. Sa'annan kuma ya zo cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sabru diya, as-sabru diya'un, haƙuri haske ne, haƙuri haske ne. Don haka wurare da Allah Maɗaukakin sarki ta umarni akan haƙuri lallai suna da yawa. Haƙuri daman shine me? Shine wato tsare rai da kame ta akan wato abin da wato da iya kame rai da iya kame ta da kare ta akan abu. Mutum ya zama kaza ya faru da shi, Allah kaddara masa kaza, maimakon yana daman ya ɗau mataki, to kawai sai ya kame, ya kame, ya iya Hafsu nafsi, ya iya tsare ransa, ya iya kame ta, ya iya tsayar da ita akan ɗaukan fansa. Ko kuma mutum ya zama wani aiki na alheri ya zo masa, zuciyarsa tana umurtansa ko shaiɗan yana umurtansa cewa mai kar ya yi wannan aikin, amma duk da haka sai ya iya kame ransa, ya iya sa ransa ta yi wannan aiki ɗin. Sa'an nan haka kuma aikin saɓo ne, to wannan shine me? Shine haƙuri kenan. Shine wato kiyaye rai daga wato raki da kuma fushi. Mutum ya iya kiyaye ransa daga yin fushi daga abin da ya same shi, da kuma kiyaye harshe daga kokawa akan abin da ya samu mutum, da kuma wato kiyaye gaɓoɓi daga abin da akan ɗaukan wato mataki akan abin da ya same shi. Wannan shine haƙiƙanin haƙuri. Alal haƙiƙa idan bawa ya zama mai yin haƙuri akan ɗa'a, ayyukan ɗa'a, sai zama lallai dole sai ya yi haƙuri, domin akwai abubuwan da za su suke zuwa ta gefe gefe da gefe waɗanda za su yi ƙoƙarin hana shi akan yin ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Daga ci akwai shaiɗan. Shaiɗan da kullum innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Kullum shaiɗan yana kiran tawagansa ne domin su zama yan wuta. To kullum shaiɗan kullum burinsa shine me? Ya ga ya batar da mutum, ya hana shi yin da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. To don haka sai ya zama bawa dole sai ya zama mai haƙuri wajen da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Haka kuma wajen wato aikin barna, dole bawa sai ya zama mai haƙuri wajen nisantan kafin ya samu daman Nisantan wato munanan ayyuka. Domin kullum shaidan zai ta umurtansa ya saba, ya fada cikin wato saban Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kamar yadda muka gabatar cewa wato haƙuri ya kasu kashi uku. Akwai wanda ya shafi da'a, haƙuri akan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki. Ibn al-Qayyim yake cewa wa huwa thalathatu anwa, haƙuri nau'i uku ne: sabarun ala ta'atillah, wa sabarun ala ma'siyatillah, wa sabarun ala imtihanillah. Haƙuri akan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, da haƙuri akan saba masa, da kuma haƙuri akan jarabawan da Allah Maɗaukakin sarki zai yi ma bawa. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya masa rahama, ya kasance yana bayani akan haƙuri. Yake faɗin cewa, yake cewa lallai yin haƙuri a bisa ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki shine haƙuri mafi cika, mafi kamala. Wato nau'in haƙuri na farko, wanda shine haƙuri akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, shine wato haƙuri mafi kamala fiye da haƙuri akan wato faɗawa cikin wato ayyukan saɓo. Yake cewa domin maslahan da take cikin ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki ta fi soyuwa a wurin Allah Maɗaukakin sarki fiye da maslahan da take cikin barin saɓa ma Allah Maɗaukakin sarki. Don haka ta wannan ɓangaren, haƙuri akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, komin wahala, komin rashin saki jin daɗi, mutum ya doge akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, ya haƙuri ya bi Allah Maɗaukakin sarki, to shine ya fi kamala, shine ya fi kamala. Wannan ababin bayani akan kamalansu kenan. Sa'an nan kuma du haƙuri za a iya kasa shi kuma du nau'i uku. Akwai haƙuri saboda Allah Maɗaukakin sarki, akwai kuma haƙuri don Allah Maɗaukakin sarki, akwai kuma wato akwai haƙuri saboda Allah Maɗaukakin sarki, shine don Allah ɗin. Sannan akwai kuma haƙuri ma Allah Maɗaukakin sarki, akwai kuma haƙuri tare da Allah Maɗaukakin sarki. Na farko guda biyu, na farko ɗin nan ma'anansa shine me? Neman taimako a wurin Allah, neman taimako a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Wato shine inda Allah Maɗaukakin sarki ke cewa wasbir wa ma sabaruka illa billah. Ka yi haƙuri, kuma haƙurin naka ya zamo saboda Allah Maɗaukakin sarki. Ma'ana shine me? Ka yi haƙuri, Allah Maɗaukakin sarki yana baka haƙuri, ka yi haƙuri, amma kuma haƙurin nakan ya zamo kana mai neman taimakon Allah da shi. Ka nemi taimako a wurin Allah Maɗaukakin sarki, sai ya zama wannan wato mutum ya yi haƙuri ne amma wanda yake haɗe da wato neman taimakon Allah Maɗaukakin sarki. Nau'i na biyu kuma shine wato yin haƙuri ga Allah Maɗaukakin sarki. Shine ya zama haƙuri ga Allah Maɗaukakin sarki, shine ya zama dalilin da ya sa za ka yi haƙurin shine me? Saboda son Allah Maɗaukakin sarki. A yi maka wani abu, amma sai ka yi haƙuri saboda Allah. Ka yi haƙuri saboda Allah Maɗaukakin sarki. An yi maka wani abu, sai ka ce na yafi, na yi haƙuri saboda me? Saboda neman yardan Allah Maɗaukakin sarki, saboda neman ɗa'a, saboda ɗan uwanka ne mu'mini. Ka yi haƙuri. Ma'ana mutum ya yi haƙuri saboda son Allah Maɗaukakin sarki da neman yardansa da neman kusaci zuwa gare shi. Ba wai don nuna cewa mutum shi nuna isa ne ya sa shi ya yi haƙuri ko ya yafe ko shi, a'a, ya yi haƙuri ne saboda neman yardan Allah Maɗaukakin sarki. Na uku kuma shine wato wannan asabaru ma Allah, shine haƙuri tare da Allah Maɗaukakin sarki. Ya ce wa huwa dauranul abdi ma'a muradillahi dini minhu, shine bawa kullum ya rinka zagawa tare da abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so game da shi. Wato amma irada ta addini, irada ta addini, wato game da hukunce-hukuncen addini. In duk abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so, yana so, to kai haƙuri ka bi. Duk abin da Allah Maɗaukakin sarki ya umarnin da'a, Ka yi haƙuri ka bi. Mutum ya zama yana yin haƙuri da ransa wajen ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana bin hukunce-hukuncen Allah Maɗaukakin sarki na addini, yana fuskantar duk inda shari'a ta fuskantar da shi, zai haƙuri ya fuskanta. To duk wannan, wato wannan yana daga cikin, wato shine ma'anan wato sabir, ya zama asabaru ma Allah kenan. Shine yake cewa fa hadha ma'ana kaunihi sabiran ma Allah. Wannan shine ma'anan ya kasance mai haƙuri tare da Allah, ma'ana kullum ya zama yana tare da wato hukuncin Allah Maɗaukakin sarki na addini. Allah ya umarce shi da da'a, ta yi ya zama abun ya shukku alai, ta yi ya zama mai wahala gare shi, ko kuma ya zama ransa yana jin kasala, amma duk da haka yi haƙuri akan haka. Ya zama kullum ransa tana tare, tana tsaye akan bin umarnin Allah Maɗaukakin sarki da kuma bin abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki yake so. To wannan ko shi ne haƙuri mafi wahala, kuma shi ne haƙuri mafi wahala a cikin nau'o'in waɗannan haƙuri ɗin, kuma shi ne haƙurin siddiƙai. Shi ne waɗanda kullum masu haƙuri ne, masu bin dokokin Allah Maɗaukakin sarki 100%. Don haka a wannan abin da muka karanta, mun fahimci cewa lallai haƙuri yana da matsayi a cikin ayyuka na imani. Kai hasali ma haƙuri rabi ne na imani. Kamar yadda muka ga cewa yin haƙuri akan ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki haƙuri ne, da kuma haƙuri akan nisantan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani akai, da kuma haƙuri akan ƙaddaran Allah Maɗaukakin sarki duka. Don haka shi yasa ga Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta haƙuri, ya yi magana cikin Alƙur'ani kamar yadda Imam Ahmad ya faɗa, kusan wuri 90 yana magana akan haƙuri. Sa'an nan wani wajen Allah ya umarni akan haƙuri, wani wajen Allah Maɗaukakin sarki ya yi masu haƙuri, wani wajen Allah Maɗaukakin sarki ya hani akan kishiyansa, wani wurin Allah ya nuna cewa yana son masu haƙuri. Don haka haƙuri yana daga cikin manya-manyan ayyuka na imani. Don haka wajibi ne kowane bawa ya yi haƙuri, ya zama mai haƙuri, ya zama mai haƙuri akan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, mai haƙuri wajen nisantan abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hani akai, mai haƙuri kuma akan ƙaddaran Allah Maɗaukakin sarki. Don haka idan mutum ya yi haƙuri, sai Allah Maɗaukakin sarki ya biya shi wato sakamakonsa, cikakken sakamako akan wato haƙurin da yi, wato haƙuri da yi akan Allah Maɗaukakin sarki, akan ƙaddara na Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah yake cewa innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah Maɗaukakin sarki in ya tashi biyan masu haƙuri, zai biya su ne da sakamako ba tare da sai ya yi lissafi ba. Don haka muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sa wato ya samu daga cikin bayinsa masu haƙuri a bisa bin ɗa'ansa da ya masa biyayya. Kusan da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, sai kuma in Allah ya haɗa mu a shiri na gaba za mu ɗauki ɓangare na biyu na wannan hadisi da muka karanto tun a farko, wato ɓangaren godiya ma Allah Maɗaukakin sarki. Da wannan muke fatan Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace, Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji, abin da muka yi kuskure kuma Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi ke gudanar da rayuwanka, shi ke arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ne. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan.